Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Matar Sarki. Littafi na huɗu, kashi na 38, wanda marubuciya Hadiza Bara'u Gidan Iko ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ta taho daga makarantar 'yan mata ta je ta je kaka dawo. 'Yan kuɗin hannunta suka zube, shi yasa ta taho a ƙasa. 'Yar shagwaba ce kasancewarta ita ɗaya kwal ga iyayenta. Tana cikin tafiya ta ga mota ta faka a gabanta, ta ja ta tsaya. Wata budurwar 'yar gaye ta fito tana murmushi, "Shegiya ƙawata, me ya haɗa ki da kayan 'yan makarantar gwamnati?" Ta dafa kafaɗarta. "Kuma shi ne don iskanci yawa ƙafa kike tafiya, Yasmin?" "Ayya, ba ita ba ce, ni suna na Minal." Budurwar ta buɗe baki, "Allah mai iko, amma ke 'yar uwar Yasmin ce ko?" Ta ce, "A'a, ban ma san ta ba." "'Yar sarkin garin nan ce da gaske baki san ta ba?" Ta ce, "A'a, ban san ta ba." Tabdijan, ko da yake babu inda ba a kama, amma ke dai kam kamar har ta ɓaci, aiko dai ta faɗa tana shirin wucewa. "Zo rage miki hanya mana." Aiko na gode, ta shiga motar suna tafa tana kururutar kamar su har da muryarsu ma wai iri ɗaya. Da haka suka iso gidansu, ta sauke ta suka yi sallama. Ta shigo gidan nasu ta iske babanta Malam Dabo. Ya tarbe ta yana faɗin, "Ga 'yar baba, ga 'yar baba, ina kika tsaya sai yanzu?" "Baba, kuɗin da ka bani ne suka zube, sai dai a ƙasa na dawo. Amma ko kuɗin nan ba su kyauta ba da suka zube wa 'yar baba, bari in baki wasu." Ya zaro wasu kuɗin ya bata, "To ga su 'yar baba," ta amsa da murna. Uwar na zaune tana kallon su, ya dube ta ya ce, "Sa'a haɗa ko mata abincin ta mana, kina ga yanzu ta dawo cikin ranar nan amma kin yi zaune. To amma da ba ai ba ƙaramar yarinya ce ita ba. In ta so ta ci abinci ta san inda yake." Ya ja tsaki. "Ni bari in ɗauko mata tun da ke Allah bai sa miki imani ba." Ya ɗauko abincin ya bata, "Maza ki cinye shi tas 'yar baba." Ta karɓa ta soma ciyar ta ƙoshi. "To tashi ki je ki yi wanka ki zo ki siyo atamfar ankon Ummaya ko wato ƙawarta." "Yawa baba, bari in yi sauri." Ta shiga ban ɗakin ta yi wanka ta yarfo kwalliya. Ni kaina da na kalle ta sai da na ga ta na kasa bambance ta da Yasmin ɗin, ko dai tagwaye suka yi kamanni irin nasu. To zai yi wahala iya bambance su idan suka haɗu. Da haka ta tafi kasuwa siyan ankon ƙawarta Ummaye, ashe tafiyar da ba za ta dawo ba kenan. "Ke ‘yar ƙauye, ki ɗauki abincin babban yaya ki kai mashi ɗaki, yana jiran ki," cewar Rumaisa. "Don Allah Rumaisa, ko za ki ɗan miƙa mashi, kin ga ban ƙarasa ba." Ta cewa, "Ni lallai samun waje zuwa bariki da uwa, kin manta matsayinki ne a cikin wannan gidan da har kike saka na aiki, wato ni za ki aika ko? To ai ba biyan ki ake ba, kyauta kike yi ba. Idan ba za ki kai ba to ki faɗa min sai in faɗa mishi. Kin ga idan za ki sake ki gani idan za ki sake kwana a gidan nan." "To bari in ƙarasa sai in miƙa mishi." Ta ja tsaki. Matsalar ɗan adam kenan, duk yadda ka taimake shi sai ya nuna maka halin shi na butulu. Ta wuce tana sakin maganganu. A zahiri zuwa ɗakin Aliyu ne ba ta so saboda ta gama nazartar shi tsaf, ba shi da mutunci. Ita kam tana so ta yi nesa da shi, amma ya za ta yi? Bisa tilas ta ɗauki abincin ta nufi ɗakin shi. Yana zaune a kan kujera, daga shi sai gajeren wando, ko 'yar singiletin ma yau babu, yana ta busa hayaƙin taba. A tarare ta ajiye kular tana shirin juya, ya bata umarnin shiga toilet ɗin ɗakin kan ta gyara mishi. Kamar ta ce ba za ta yi ba sai ta tuno da gorin da Rumaisa ta mata a yanzu na ita ɗin 'yar aiki ce kuma biyan ta ake yi. Da haka ta shiga ta soma gyarawa. Sai minti 10 ta kammala ta fito, ta yi arba da ƙofar ɗakin a datse ya kulle. A razana ta dube shi sai bushe hayaƙin shi yake yi. Ta yi saurin kai hannu ga ƙofar da nufin buɗewa sai jin ta ta yi gama da tsi. Ta ce, "Don son ka da annabi ka buɗe min in tafi." Ya taso ya zo inda take ya feso mata hayaƙin tabar a fuska. Ta yi saurin rintsa ido da hanci inda ya zuba mata shanyayyen idon shi waɗanda suka tsuma da fitina. Ya ce, "Afra, ina son ki so ba na wasa ba, me zai sa ki yi ta wahalar mun da zuciya?" Nan ya riƙo hannunta.
Ya damƙe a nashi, ta yi ƙoƙarin ƙwacewa amma ta kasa. Cikin rawan murya ta soma magana, yi wa Allah da manzansa ka ƙyale ni, ka buɗe min ƙofa in tafi, ni ɗin baiwar gidanku ce, me za ka yi min haka? Maimakon ya sike ta sai ya buɗe mata ƙofar, sai ji ta yi ya kai bakin shi a nata, ta yi ƙoƙarin ƙwacewa amma ta kasa. Ina son yau ki bari in nuna miki son da nake yi miki ko sau ɗaya ne tak, zan baki duk wani abin da kike so ko ma meye shi. Da ƙarfi ta kankame jiki, ganin da gaske yake yi ne yasa ta ƙwallara ihu, bai ko faɗa fasa abin da yake shirin aikatawa ba, ita ma ta ci gaba da kwala ihu. Can aka soma dukan ƙyauren, abin da ya sa shi barin mugun nufin shi kenan. Muryar daɗin su ne ya ji a ɗakin. Sai a sannan kunya ta kama shi, idan daɗi ya kama shi yana shirin keta haddin yarinyar da a kullum yake faɗin amana ce a wajen shi, mai zai faru? Aka ci gaba da doko ƙofar tare da kiran sunan shi. Ya sa riga ya buɗe ƙofar, da gudu Afra ta fice. Dadi ya zuba mishi ido cikin ƙunar zuciya. Aliyu, abin da ka zama kenan, idan macen kake buƙata me yasa baka sanar da ni ba na yi maka aure? Yarinyar da ta zamo amana ta Allah a hannuna, ashe kai ke son rusa wa yarinya rayuwa. To da kyau, maza ka same ni a cikin gida. Yana juyowa ya ganin sa a tsaye, me yake faruwa ne? Dadi ya ce, ki tambayi ɗanki, ya ba ta amsar. Kar dai abin da na ji haka yake, ko amma da ka cuce ni, me ka gani akan yarinyar aikin gidanku? Shi ya ga abin da ya gani har yake ƙoƙarin keta haddinta. Tuni na kintaci yaron nan idon shi akan yarinyar nan, ashe mugun tanadi yake mata, maza maza ka same ni a cikin gida. Ga ta can sai shekar kuka take, Dadi ya shigo, Nancy na biye da shi, sai Fadila da Rumaisa biye da Nancy. Ya shigo duk kunya ta kama shi ya zauna kan sha ƙasa. Dadi ya soma bambamin faɗa tamkar zai rufe shi da duka. Gaya min gaskiya, ka taɓa musu yarinya? Ya kaɗa kanshi alamar a'a. To ina so ka shirya, tun da ka fara haka wata rana za ka ɗauko min maganar da za ta fi ƙarfi na. Ya kaɗu duk da bai ji abin da zai ce ba. Kai haƙuri Dadi, wallahi sharrin sheɗan ne, ai kai ma sheɗanin kanka ne. Don haka zan je in nema maka aurenta ga iyayenta, kaga sai ka huta da datse mata a ɗaki. Ba dai ita kake shirin nema mishi aure ba, cewar Nancy. Ya ce ita mana, ta ce sam. Wallahi ajin shi ya zarta na 'yar aikin gidansu. Me yake son sanar da ni? Shin bai duba ita 'yar aikin gidansu ba ce ya nemi keta alfarmarta? Me yasa da idon ki biyu za ki ga gaskiya ki take ta? To babu gudu ba ja da baya, sai ya aure ta. Ai burge shi ta yi har yake so ya ɗana mata tarko. Na tuba Dadi, wallahi ba zan iya aurenta ba. Nan ya wanke shi da wani mari, rufe min baki mutumin banza, a gobe zan maida yarinyar can ga iyayenta in kuma nemo maka aurenta. Idan an kawo maka ita sai ka sa wuƙa a maƙoshi. Ya miƙe ya bar su a falon. Kwantar da hankalinka, ban ga uban da ya isa ya aura maka 'yar aikin gidanku ba. Anya momi, Dadi ba san yarinyar can yake ba, cewar Rumaisa. Ke ba ni son mugun fata, ina raye ya so wata mace. To ai shikenan, bari in yi shiru. Da aka koya koma makwancin shi, sai dai ko da wai bata rintsa ba, gani take yi kamar zai biyo ta. Washe gari Daɗin ya ce mata ta shirya zai mai da ita ga iyayenta. Dadi ya kama ta ta taho ta ɗau kayanta ya sako ta a mota suka nufi ƙauye gidan Baba Dela don ba ta san gidan babansu ba a birni. Kamar daga sama Baba Dela ta ganta, marabin da mutan birni, ashe kuna tafe? Ta ce eh, tare muke da bako. To in banda abinki ai da sai ki ce ya shigo, maza ki shigo da shi. Ya shigo suka gaisa da Baba Dela, ya zayyane mata farkon haɗuwar shi da Afra, ya kuma ɗora da yi mata nasiha akan su riƙa kula da 'ya'yansu idan sun kai su aikatau. Daga ƙarshe ya nemi ganin mahaifin Afra, ta ce mishi yana birni. A take ya ce ta haɗa su da wanda zai kai su, ta ce ai bari in zo in kai ku tunda su ƙannin nata ba su taɓa zuwa ba. Ya kwashe su sai gidan Abdallah. Talatu ta duba Afra, kai da ‘yar Sadiya ce wannan. Eh ita ce, cewar Baba Dela. Abdallah da ke ɗaki ya fito, a'a baba yanzu kike tafi? Eh tare muke da bako yana waje, ka shigo da shi. Da sauri ya buɗe sitirum ya sauke su. Bayan sun gaisa Dadi ya yi mamakin yadda gidan uban Afra ya zamo amma aka kai ta aikatau. Kai ne mahaifin Afra? Ya ce eh ni ne, ya ba shi amsa. To me yasa Allah ya rufa maka asiri amma ka kai ɗiyarka aikin bauta? Ban gane ba.
Abdullah ya tambaya cike da mamaki. A nan Daɗi ya zayyane mishi farkon haɗuwar shi da Afra, sai dai bai faɗa mishi illar da ɗansa ya so ya yi mata ba. Suka gama maganar su wanda ya zamo sirri, ya kuma shigar da buƙatar shi, suka rabu akan zai dawo ya ji inda aka kwana. Ran shi ya ɓaci matuƙa da jin an kai mishi ɗiya aiki, sai dai ya haɗiye saboda inna ba ta da lafiya a yanzu, tana fama da cutar mutuwar ɓarin jiki, sai dai ya zage kwanji wajen nema mata lafiya. Haka ya bar komai da sa ran zai tuntuɓi Afra ya ji ta bakinta akan maganar da suka yi da ubar riƙonta. Babu Dela ta dubi Inna ta ce, "Ashe baki da lafiya Fatsime, amma baki sanar da kowa ba." Ta ce, "Ai na ji sauƙi ma baba, ina fa sauƙi mutum babu sashen jiki." Da haka dai Baba Dela ta yi kwana 2 ta koma ƙauye. Ya sanar da Inna abin da ya kawo Afra gida da wanda ubar riƙonta yake buƙata. Eh, ka yi gaskiya, aure shine cikon ibada, kuma ai ta isa. Ya ci gaba da cewa so shine ya ce zai dawo ya ji abin da ake ciki. Inna ta ce, "To ka samu uwar yarinyar nan sai ku yi magana." To baba, za a yi hakan. Ya sanar da Sadiya abin da yake. To da za ka yarda sai in ce ka ɗauko min yaran nan, lokaci ya yi. Ya gama sanar da Inna halin da ake ciki. Me ya zai hana in yarda? Da dai a riƙa kwashe min yara ana kaiwa aikatau, gwara komai ya faru, babu ma abin da zai faru. Da haka ya je ƙauye ya ɗebo Dija da Mahmud suka dawo wurin uwarsu, sai dai sun zauna sun zama ƙauyawa fitik, sai dai ta gode wa Allah da ya sa yaran nata suka dawo wajenta. Ana ta hidimar biki yayin da Yasmin da Gidado suke a shirye tsaf da nufin wucewa abinsu. Suna kwana ɗaya a ɗaura aure, zakara ya ba su sa'a suka arce a cikin dare. Gari ya waye aka nemi amarya sama da ƙasa babu ita. A take sarki ya kira Ciro mai sanar da shi abin da ke faruwa. A take aka tsaye da komai, inda kallo ya koma sama, wai shaho ya ɗauki giwa. Hankalin Abida ya tashi inda ta saka abubuwa da yawa, yayin da Falmata ta tabbatar da cewa Gambo Mafiyas ɗin Nancy ya cika aiki, sai ya habaici da arashi take yi. Yo ina amfanin hayan da baya girmama iyayen shi, ai inda haka ne kam gara ka zauna a ziranka. To ai gashi nan tana son yi wa uwar da uban sanadin ciwon zuciya da hawan jini, Allah dai shi kyauta. Ana tsaka da wannan jimamin ne Waziri Zayyan ya aikata aikin bokan shi, yayin da bai san cewar sarki ya ji kiran da ya mishi ba, har ya fito don ya ga wanda ke kiran shi, sai dai ya sha mamakin ganin waziri tsirara. Da ya lura da kyau ma sai ya ji jikin shi shafe yake da jini. A nan take jikin shi ya bashi. Bai katse da lamarin ba sai gari ya waye matar shi ta zo tana kuka, tana sanar da sarkin abin da ya riska ta riska a ɗakin shi, wai gawar jarirai har guda 5 wanda yake da fashin baki shi wanda yake aka nunan da shi ya wanka saboda yana son ya samu sarauta. A taƙaice dai hauka ya tabbata bisa tilas a kai shi gidan mahaukata. Ƙarshen munafiki dai aka ce jin kunya. To ga dai waziri a can gidan mahaukata a haukace, sarauta kuma bata samu ba. Allah ka gyara zukatanmu don tsarkin zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin summa amin. Tana fitowa daga shagon ta siya a tamfarta ta fito bakin titi don ta samu keke napep ya mai da ita gida, sai dai tamkar an share su babu ko ɗaya. Can motar mai baƙaƙen gilasai ta danno a guje, sai kuma ta ci birki a gabanta. Ya duba ta hannun shi ya kuma dubi ta waje, ko shakka babu ita ce ta yadda ya fito nema. Cikin azama tamkar wani iblis cikin kyaftawar ido har ya siddabarota da ta ƙarfi ya danno ta motar kamar fitar kibiya, motar ta harba. Shiru shiru bata dawo ba har dare babu labarinta. Wai sa'a kuwa ke aiki Minal ne da wani wajen, ina fa zan aike ta, ba nan ka bar mu ba ta tafi siyan atamfa a ko, amma kuma har yanzu a ce bata dawo ba. Na dai sani sarai yar baba ba ta da shiririta, kin dai ji, bari in tashi in je can kasuwar. Da sauri Malam Dabi ya nufi kasuwa, sai dai ko mai kama da ita ma bai gani ba. Hankalin shi in yayi dubu to ya tashi, sai ya shiga cikiya. Allah ya sani yana son yar shi ɗaya Minal, zai iya yin komai domin ta, don haka ya baza hotunan ta a ga duk wanda Allah ya sa ya ganta, sai dai shiru tamkar malam ya ci shirwa. Cikin yan kwanaki ya fige ya fita hayyacin shi, duk wani abu da ya yi shi kasancewar shi ɗan tsubbu, amma shiru, don haka ya zuba wa sarautar Allah ido. To kun ji fa gaba ma an ce da gabanta.
Su kam sun sauka a garin Bakar Gada, wanda jirgi ya kawo su bisa aljihun Yasmin ɗin, wanda ta yi tanadin kuɗi masu dama saboda hidimar aurenta da masoyinta Gidado. A take Gidado ya kira waya ya sanar ga su sun iso, minti 15 sai ga mota ta faka gabansu. Mansura ce ta fito tana faɗin, "Oyoyo braza na, barka da zuwa." Ta dubi Yasmin, "Sani Yasmin, ashe dai burin iyayenmu zai cika." Yasmin ɗin bata gane abin da take nufi ba, aka kwashe su a cikin motar suka isa masaukin Mansura. Bata taɓa yin nadamar biyo masoyinta da ta yi ba, a cewar ta ma zama da masoyi ya fi komai daɗi, da haka bata yi kewar gida ba bare iyayenta da ta baro. Tana ganin tarairaya daga Gidado da Mansura, don haka ba ta da damuwa. Tsayin sati guda ta soma bijiro da gida da batun ɗaurin aurensu. Bata taɓa zaton da akwai wata alaƙa tsakanin Gida da Mansura ba, da ta nemi a ɗaura musu auren sai ya ce ta bari su ƙara hutawa tukunna, bata ja ba ta yarda. Sai dai abin da ke bata mamaki bai wuce yadda Gida da ke son ya same ta a macenta ba. Ta yi mamaki, inda haka ne me zai sa ba za mu yi aure ba? Ba mu yi aure ba ya nemi keta mata haddi. Haka ne, amma ni zan aure ki, me abin hana ni kanki? Mu dai mu yi aure zai fi Gidaɗo. To shi kenan, ki bani lokaci. Ta bi shi da ido. Wani irin lokaci kuma? Mansura ta dube ta ta ce, "Gidaɗo, ina kaga ka fito fili ka sanar da yarinyar nan ƙudurin mu a kanta na son ɗaukan fansar iyayenmu a kanta da ubanta." A ruɗe Yasmin ta dube ta, sai yanzu ta yi nadamar biyo Gida da irin wulaƙanta ubanta da ta yi. Haka ne, haka ne yaya, amma.